Daga yadda aka gayyato ni akan zan yi jawabi ne akan muhimmancin karatu zuwa ga masu buƙatu na musamman. Sai kuma wurin gabatarwa daga an canza zuwa ga cewa zan yi magana akan ƙa'idojin siyasa ta dimokuraɗiyya. Gaskiya a yanzu nake jin wannan sauyin, saboda haka ina ganin ban san wanne zan ɗauka ba. So in an ba da dama in ci gaba da yadda na abin nan. Ok, to ya ce ina iya ci gaba da topic ɗin da aka bani ko? An sa ni yau, to very good, domin har dai zuwa na kuma ina nan zaune tun kafin a fara, ban san da canjin ba. So shi yasa so zan ci gaba ne akan muhimmancin karatu ga masu buƙatu na musamman. Da kuma misali ne, tattaunawa ce za mu yi, ba kasida zan gabatar ba. A tattaunawa ce aka ce a yi domin mu fahimci muhimmancin abun da kuma irin hanyoyin da ake iya bi domin a cimma duk irin damar da ake so, musamman ga waɗanda ƙila ba su da masaniya sosai akan cewa ga wasu damammaki da ke nan aka keɓe domin irin ɗalibai masu buƙatu na musamman. Da farko dai ilimi, kamar yadda aka sani, kamar komi, kowane fanni, idan bai ƙunshi kowa da kowa ba, to ga tsari ko na aƙida na tafiya a duniyance, a zamanance, to wannan abun yana da rauni. Saboda haka ilimin idan bai ƙunshi kowa da kowa ba, da baƙi da fari, da dogo da gajere, da mai bature da wanda ba bature ba, da kowa, da masu buƙatu na musamman da waɗanda ba su da yarwa wata jarabawa, to idan har ilimin da ake bayarwa a inda kake bai ba da dama wani ya shigo ciki shi ma ya fa'idantu ba, to wannan tsari na ba da ilimin nan yana da nashi tangarɗa, saboda haka bai kammala ba. Shi ne a Turanci ake ce ma inclusive education. Saboda haka target ɗin wannan zama ko wannan maudu'i shine ya nuna cewa duk ilimin da za a nema da za a aiwatar daga ɓangaren gwamnatota da ƙungiyoyi masu zaman kansu, dole su zamanto masu ilimi wanda yake mai ɗorewa, ilimin da ya ƙunshi kowa da kowa, that is sustainable education number one, cewa ba wai yanzu kawai za ka yi amfani da ilimin ba, ilimin zai amfane ka har misali bayan rai, domin ilimi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so mutum ya gadar yadda yake ko bayan ba shi ana amfani da wannan ilimin zai amfana. Na biyu, ana sa ilimi ya zamanto ya ƙunshi kowa da kowa, ya zama inclusive kenan, sustainability, inclusivity. Sannan kuma dole ilimi ya zamanto cewa is accessible, duk yana cikin wannan tsari na inclusion. Sabida haka sai mu tambaya mu gani, misali mu a namu ƙasashen ko ƙasarmu ko jiha ko gari, yaya abubuwan suke, wani irin naƙasu ake samu, da kuma yaya muke fatan a samu a ci gaba. Bayan haka mun fahimci kashe-kashen rabe-rabe wannan ɓangare na ilimi, sai mu ga cewa to wanda ma ya tashi, misali ana ganin cewa ya lahiya lau yake, sai ya ga ilimi yanzu, misali kana magana Federal University, kawai ka hau mashin ka wuce ka je ka dawo, ko nan na FCET ko wace makaranta da cikin garin Gusau wadda ta gaba da secondary, za a ga cewa kuɗin motar ma ɗaya ya ishi mutum jarabawa kafin ma a zo. Domin me? Kama abin da ake faɗi ne, ba aure ba, misali yau da gobe ko shefanen, kana iya zuwa yau a yi ma kyautar 500,000 ka yi aure, amma gobe wa zai baka ₦1,000 ko 200 ko 2,000 ka ci gaba da ci da iyalinka? So dole ne sai an yi tanadi cewa to misali ni na ɗauke nauyin biyan kuɗin makarantar wane wane da wane kaza, ko an samu an yi, to akwai tsari, access ko dama da mutum za a samu In mutum na da wata nakasa, zai iya samu ya shiga makarantar. Sannan iya shiga makarantar, misali mu ɗauki jami'a wadda take babba, shi tana da tsari na in mutum makaho ne, yana suna da wa'annan typewriters ɗin, braille da sauransu da ɗalibi zai abin nan. Sannan malami idan yana lecture, yana da tsarin da zai ba da dama wanda ke da wata bukata ya rika ɗan bibiyar shi, ba rushing yake ba, kawai ya gabatar da abubuwan. So bisa sa wa'anda su ne abubuwa, areas ɗin da ya kamata muna la'akari da su a madadin namu. Sannan daga ɓangaren kuma masu buƙatar musamman, shi ne ya zama to cewa uwaye, tunda mafi yawanci nan wayanda ke nan uwaye ne, sai su ɗaliban su kansu da ba mu samu, sai kila kaɗan wayanda za a cewa.
Magana a gaban 'yan uwanmu waɗanda muka daɗe muna gwagwarmaya tare, an san juna lokaci mai tsawo, kuma alhamdulillahi rayuwa ta yi albarka har Allah ya nuna mana wannan lokaci. Abinda aka ce in yi magana kan shi shine za mu tattauna ne a matsayinmu na al'umma guda kan abubuwan da, na farko, halin da muke ciki yanzu a matsayinmu na al'umma guda, sannan kuma na biyu, waɗanne abubuwa ne al'umma masu buƙata ta musamman na jihar Zamfara suke buƙata yanzu. Buƙatan nan la'alla ga gwamnati, buƙatan nan la'alla ga ƙungiyoyi na ƙasashen duniya masu zaman kansu wanda ke ba da gudunmuwa ta fannoni daban-daban, la'alla kuma buƙatan nan ga masu hannu da shuni da muke zanne cikin al'ummar jihar Zamfara tare da su. Don haka abin da zan gabatar zai zama tattaunawa ce tsakaninmu, ba kasida ce zan gabatar ba. Saboda haka tattaunawa ce da za mu yi tare, kuma ya ba da dama ana iya yin tambayoyi, kuma ana iya neman ƙarin bayani, sannan ni ma zan iya yin tambaya kuma za a iya ba da amsa. Don haka tattaunawa ce za mu yi a tsakaninmu, duk da muna gaban masana, musamman a Shattima Nahuce, a Marafan Nahuce Perm Sec, masani ne kuma babban jami'in gwamnati wanda ya kai mizanin permanent secretary, kuma ya yi gwagwarmaya domin ganin ci gaban al'umma masu buƙata ta musamman, ba a jihar Zamfara kawai ba, a dukkan faɗin Najeriya gaba ɗaya. Muna tare da Sarkin Kutare, shi ma jajirtacce, wanda kuma yana gwagwarmaya ba a Najeriya kawai ba, a faɗin duniya, inda abu ne da ya shafi mutane masu buƙata ta musamman. So don haka tattaunawa ce za mu yi tsakaninmu mu gane wani hali muke ciki yanzu, kuma menene ake buƙata ga gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma masu hannu da shuni da ke ba jihar Zamfara kaɗai ba, a faɗin Najeriya gaba. Ba tarihi zan bamu ba, amma yana da kyau mu sani cewa a jihar Zamfara al'umma masu buƙata ta musamman suna tare da abubuwa da yawa da suka shafi damuwoyi da buƙatu da yawa, musamman ga gwamnati. Saboda a wurare da yawa akwai matakai da gwamnatoci suke ɗauka domin ta nuna ma duniya cewa eh, ta san da waɗannan al'umma. Mu a jihar Zamfara kusan an bar mu baya, in dai ba kwana-kwanan nan da aka fara yunƙuri muhimmi, wanda wannan yunƙuri tabbas ya kawo haɗin kai tsakanin shugabanni da mabiya na cikin al'umma masu buƙata ta musamman. Wannan yunƙuri shine wanda Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara ta yi doka wadda ta samar da buƙatu na al'umma masu buƙata ta musamman, ta samar da hukuma kacokam a jihar Zamfara domin masu buƙata ta musamman. Wannan doka ta samar da asusu na musamman wanda tun da aka ƙirƙiro jihar Zamfara babu wasu al'umma da aka keɓe daban aka ce an yi asusu domin sai al'umma masu buƙata ta musamman. Wannan doka ta kula da abubuwa da yawa da suka shafi a Al'umma masu bukata ta musamman. Kuma dokar nan tare da al'ummomi da shugabanninsu aka yi ta, saboda tun lokacin da majalisa ta fara aikin nan, babu wani mataki da ta yi ba tare da wakilai da shugabanni na wannan al'umma masu bukata ta musamman ba a nan jihar Zamfara. Wanda maganar nan da nake yi, mafi yawa waɗanda muka yi aikin nan tare da su suna nan wurin. Alhamdulillahi, an yi doka, an gama, gwamnati, gwamna ya sa mata hannu, ta zama doka. To amma har yanzu tun da aka yi dokar nan ba mu matsa ko taki guda daga wurin nan, wanda kuma babban ƙalubale ne kuma babban ci baya ne idan ba a fara gudanar da dokar. Amma abin farin ciki, abin alfahari ga wannan gwamnati da muke da ita yanzu ta Dr. Dauda Lawal, ta hito hili a lokacin da ta yi gyare-gyaren ma'aikatan gwamnati, ta ayyana wannan hukuma ƙarƙashin ma'aikatan mata da walwalar jama'a, wanda ake kira Disability Board. Ayyana wannan hukuma ya nuna gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal shirye take domin wannan. Idan an yi wannan hukuma ta fara aiki, to ita ce za ta share, in Allah ya so ya yarda, za ta share kashi 80 na hawayen mutane masu bukata ta musamman. Wannan hukuma idan an yi ta, ita za ta yi magana a gwamnatance da muryar ku. Ita za a rataya ma haƙƙin duk wani mai bukata ta musamman da ke akwai a jihar Zamfara. Ana yin ƙungiyoyi masu ba da tallafi na duniya da ke son su kawo tallafi ga mutane masu bukata ta musamman. Har yanzu babu cikakken rahoto, babu takamaimiyar alƙalumma na al'umma masu bukata ta musamman nawa ke gare mu jihar Zamfara, babu. Amma idan wannan hukuma ta fara aiki, haƙƙinta ne ta tabbatar da cewa al'umma masu bukata ta musamman muna da mutum kaza a jihar Zamfara, mata kaza ne cikinsu, maza kaza ne cikinsu, dattawa masu shekaru kaza ne cikinsu, yara ƙanana kaza ne cikinsu. Wannan shi zai ba da dama gwamnati idan za ta yi aiki ta san cewa tana da haƙƙin ta aiwatar da shi ga waɗannan makarantu na zamani da muke da ƙarancinsu na mutane masu buƙata ta musamman a jihar Zamfara. Yin wannan hukuma zai tada gwamnati daga bacci cewa akwai buƙata a ƙara yawan makarantu, a kuma samar da malamai da kayan aiki ga waɗannan makarantu. Asusun da wannan doka ta yi, kamar yadda na faɗa muku, lokacin da majalisar dokoki za ta yi wannan, ta tafi ziyara aiki a jihar Jigawa, mun isko irin wannan asusu. Lokacin da muka je, mun isko naira miliyan 75 cikin asusu. Mun tambaya ya aka yi aka samu naira miliyan 75 cikin asusun mutane masu bukata ta musamman. Aka faɗa mana cewa duk ma'aikacin da ke jihar Jigawa yana ba da gudunmuwar naira 50 ƙarshen wata ya bashi albashi. Manya-manyan ma'aikata irin su permanent secretaries da kwamishinoni suna ba da naira 1,500 da naira 2,000. Da wannan gudunmuwa aka haɗa wa'annan kuɗi naira miliyan 75 kacokam ɗan ɗaya a yi ma al'umma masu bukata ta musamman hidima a jihar Jigawa. Shi yasa da muka dawo muka yi wannan asusu cikin dokar nan, kuma majalisa ta aminta da shi, aka yi passing ɗin shi, aka sa shi hannu cikin dokar nan, mai girma gwamna ya sa mata hannu. Don haka yanzu abin ɗaya muke jira, asusun na a ƙaddamar da shi, ma'aikatan jihar Zamfara su fara ba da gudunmuwa, sai ya zama na cewa da ƙoƙarin da gwamnati za ta yi da abin da asusun na yake da shi, duk za a ƙara da su ne ga al'umma masu bukata ta musamman na jihar Zamfara. Wanda idan Allah ya taimake mu, hukumar nan ta fara, asusun nan ya fara cikin shekarar da za mu shiga, to in Allah ya so ko da shekarar nan za ta ƙare, za mu fara ganin alfanu da kuma ayyukan da aka yi ma waɗannan al'umma masu bukata ta musamman a jihar Zamfara. Don haka tunda muna da doka amma ba ta fara aiki ba, dokar nan ta yi hukuma, ba a yi hukumar nan ba, dokar nan ta yi asusu, ba a yi asusun nan ba. Ya zama kenan waɗannan su ne irin buƙatun da al'umma masu buƙata ta musamman suke so a yi maganinsu a jihar Zamfara domin alfanu da ci gaban na mutane masu bukata ta musamman da muke da su Waɗanda suke zanne cikin a jihar Zamfara. Don haka wannan matashiya ce na yi mana na irin buƙatocin da muke da su, wanda shi wanga need assessment da ake yi ana son a gane menene da menene buƙatun al'umma masu buƙata ta musamman a jihar. To buƙatun na sani suna da yawa, kuma waƙa bakin mai ita ta yi daɗi. Amma dai a matsayina na ma'aikaci wanda na yi aiki cikin abin da ya shafi wannan doka, na san cewa waɗannan suna cikin buƙatun da ake buƙata. A samar da wannan hukuma, kuma ita hukumar lokacin da muke wannan doka mun ce kashi 80 cikin 100 na wannan hukuma su zama masu buƙata ta musamman da ke jagoranci. Ba don komi ba, mai ɗaki shi ya san inda ɗaki ke zuwa mashi da. Ba za mu ce 100% ba, saboda abin da ake ce ma inclusivity. A kawo har waɗanda ke lafiya lau su yi aiki, don aiki ne na al'umma kuma na gwamnati. Amma mafi rinjaye to a sa mutane masu buƙata ta musamman. Har wakilan da ke cikin hukumar gaba ɗaya kashi 99, dokar nan ta ce a sa mutane masu buƙata ta musamman su wakilci al'ummarsu, don mai ɗaki shi ya san inda yake mashi zuba ruwa. So don haka yanzu kashi na farko na community dialogue da aka sa in gabatar, to kamar wannan tattaunawa ce yanzu muka yi, illa yanzu kuma menene buƙatun da al'umma masu buƙata ta musamman suke da shi a jihar Zamfara, wanda idan kuna da secretariat suna taking notes, to idan secretariat sun shirya, za mu ba da turin magana, zan jagoranci karɓar ƙorafe-ƙorafen, kuma ana taking notes don ya zama da ƙarshe su ne buƙatun da suka hito na al'umma masu buƙata musamman. Amma dai waɗanda suna cikin waɗannan ayyana cewa a gabatar da hukumar nan, sannan a samu mata kuɗi cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2024, sannan kuma a ƙaddamar da asusun nan domin al'umma su fara ba da gudunmawa cikin asusun nan.
Ya yi magana kuma mai sa wanda za mu samu irin shi a cikin jihar Zamfara masu buƙata ta musamman, to da sun ci gaba. Wato kamin in ci gaba da bayani, in dai ana so masu buƙata ta musamman na jihar Zamfara su ci gaba, magana ta gaskiya, a masu buƙata na jihar Zamfara kansu ba haɗe yake ba. Akwai bambanci daban-daban, wanda shekaru da muka yi ko baya ba haka ake ba. Amma ban san yadda za a yi ba a ci nasara in ba haɗa kai ba. Amma in dai da gaske ake, to sai an samu masu buƙata ɓangaren sarkin kutare, ɓangaren sarkin guragu, ɓangaren sarkin Fulani, sarkin makahi da addini, a tara su, a ja kuma su haɗa kai a tafi tare. Sannan wannan asusu da aka ce an zo da shi, to gaskiya in dai ba a zo an yi gyara ba, to magana ta gaskiya waɗanda za su ci asusu cikin masu buƙata ta musamman to ƙalilan ne. Waɗansu suna ne an kafa da su da yawan bakin su. Yanzu misali kamar da shi a wani da sunan sabuwar a yi ɗan garin mu wani imanin da biki. A magana da ya faɗi, magana ta gaskiya, idan an bi al'amuran da ya faɗi, to gaskiya in dai za a yi gyara, to a yi gyara. Amma idan ƙungiyar da aka kafa ta asusu, to magana ta gaskiya waɗanda za ta amfana cikin masu buƙata ta musamman to kaɗan ne. Yanzu maganar da ya ce an zo majalisar dokoki an fara an yi an zo da wakilan masu buƙata ta musamman. To ni dai ban sani ba, amma ban sani sarkin kutare ba ko ya sani. Ka sani sarkin kutare? To saboda haka a masu ruwa da tsaki don a amfana, kowa ya san ana yin da shi. Makaho ne, kuturu, kurma. Dama su ne masu buƙata ta musamman hukumar da wuri sai albino. Don an ce misali da masu ciwon laka da guragu duk abu guda ne, duk kuna ne. Saboda haka mu mun ji daɗi da aka yi asusu da mu. To amma Allah ya sa Ba wani ɗaya daga cikin mu ba waɗanda a shawari da mu. Don haka a shugabannin da suka ƙirƙiro wannan abu tun farko ne har yau, Allah dan kaɗaitarka da buwaya, Allah ya saka musu da alheri. Kuma don Allah da girma ne a zo a haɗa mutanen nan su dawo irin yadda suke daidai. Don wallahi billahi tallahi, masu buƙata ta musamman jihar Zamfara, wallahi ƙarya ne, ba su da haɗin kai ko ba tare suke ba, illa dai kamar yanzu an zo an yi kira, an yi taro, to shi kenan kowa in ya tafi, to ba wanda aka haɗin kai. To ya za mu samu ci gaba mu haɗa kanmu ba? Amma idan yanzu misali in aka baka kare guda, aka ce ka kare shi, suka kare shi ba guda. Amma in aka haɗo kan kara guda aka ce ka kare shi, wallahi ƙarya ne, bai yi don ba ka iya kare shi. To don haka mu nan da muke waɗanda Allah ya jarrabta da lalura, to akwai matsala cikin mu, hasada ta yi yawa. To in ko akwai hasada, wallahi ba a ci gaba. To saboda haka ina kira gare ku don Allah, shugabanni waɗanda suka wuce, makahi, mutane guragu, shugabannin waɗanda mun muka gada, to su sun yi da abu tsakaninsu da Allah, tare aka tafiya, kuturu makaho, kurma kurmu kurma. To don haka yanzu ko ba tare aka tafiya. Saboda haka in dai ana son ci gaba, wallahi billahi sai an haɗa mu an yi kanikanci. Amma in dai ba a haɗa mu ba aka gyara abu, to waɗanda za su ci amfanin asusu na ‘yan kaɗan ne. Mu ko da in ba mu ci amfanin ko ba za mu yaya yi ko wallahi, tunda don mu aka yi shi. Saboda haka a kamar shi a ɗan uwana magana da ya yi magana, ka san shi magana in zai magana don Allah ya yi. Allah ya saka mai da alhairi. A haɗa kanmu, a jawo kunnuwan kowa, a zo a tafi tare. Don haka ni buƙata ta sabon tare, Allah ya saka mai da alhairi, ya yi nuni kuma manuniyar da ya nuna ni ma bisa gare ta nake. Amma mu haɗa kanmu, in ba mu haɗa kai ba akwai matsala. Saboda haka ɗiyanmu suna karatu, amma in suka gama karatu to ba su aiki, saboda su ba su da galihu da inda za a sama musu aiki. Sannan akwai makahi, akwai guragu. Su kutare ma dai to ba ni iya cewa akwai wani abu, amma dai magana ta gaskiya, kutare ai daga cikin majalisin kan guda huɗu an ba kutare baya akan magana ilimi. Da yake yanzu su kutare ma duk sun kusa mutuwa.
An yi addressing dukkan matsalolin tun daga ilimi, kiwon lafiya, harkar aikin yi da kuma ba da ayyuka, komai yana nan ciki. Kamar yadda aka yi appointment at national level. Yanzu abin da muke buƙata shine implementation. Shi zai ba da dama abubuwa su ci gaba da tafiya kamar yadda ya kamata. Idan har ba a implementing ba, to har yanzu matsala tana nan kwance. Shi yasa ake buƙatar dukanmu muna da buƙatar mu haɗa kai. Dole mu cire duk wani personal interest ko wani feeling. Idan har ba mu cire personal interest ba a cikin issue ɗinmu, wallahi matsalolin ba za mu taɓa shawo kansu. Kamar ni, ko da yaushe ina godiya ga Allah, duk da wannan disability law, na yi iya bakin ƙoƙarina. Kuma kowa daga cikinmu yana da rawar da zai iya takawa. Kowa yana da rawar da zai iya taka kamar da na faɗi, saboda dukkan mu mutane ne, kuma muna da ƙwaƙwalwa. Babban matsalar mu social stigma, wanda a kowane mutum akwai irin nashi weaknesses da muke da su. Wani lokaci za ka ga disabled yana bara. Kowa abin da yake tunani, wai duk aka ga disabled mabaraci ne, wanda ba haka abin yake ba.
Iya duk abin da kowa zai iya yi. Ni kurma ne, na yadda kuma ni kurma ne. Na samu dama wadda har na je na yi karatu kuma na yi aiki a ƙarƙashin gwamnati. Aka yi supporting ɗina na je Ingila na yi shekara 2. Na je na yi karatu kuma na dawo. Kuma aka zo aka yi supporting ɗina na je America na yi shekara 5 kafin na dawo. Kuma na ci gaba da inda na tsaya da aikin gwamnati. To kaga akwai buƙatar encouragement wanda kowa daga cikinmu zai iya ci gaba har ya kai wani mataki. Ya ce amma a yanzu gaskiya ban ga wani encouragement ba daga sama. Saboda me yasa ake ta delay na implementing ɗin law ɗinmu? Wannan damar mu ce, it's our right. Ba taimaka mana za a yi ba. Education da health da komai namu yana ciki. Ba wai a kira mu a ɗauki kuɗi a ba mu ba, ko za a taro a kira mu a ba mu wani abu mu ci, gobe mu je mu dawo. Mu ba wannan muka buƙata ba yanzu. Ko da yaushe a koya mana yadda za mu kama kihi, ba yadda za mu ci shi. A ɗauki wannan a ba mu ya ƙare, wannan ba zai taɓa shawo kan matsalar mu ba. Kuma ba mu buƙatar wannan. Abin da muke so, right ɗinmu muka so a ba mu, daman mu, wadda kuma akwai ta a doka. Kuma yanzu ne lokacin da za a yi, ba wai gobe ba ko jibi. Thank you very much.
Kai dai dage ka yi ilimi, dage ka yi ilimi. Wallahi cikin iyawan Allah, 2003 abin ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta turo wasu ƙasashe a Najeriya ta zauna da naƙasassu a cikin Najeriya. Allah ya taimaka, wata baturiya da muka aiki da ita, ita ta ba da sunana a Abuja. Na je wurin, akwai South Korea, akwai America, akwai Uruguay, akwai Paraguay take ko menene, akwai Brazil, akwai India da sauransu. Muka haɗu, tun da muka yi kwana na ɗai, na biyu, cikin iyawan Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tun daga wannan lokacin Allah ya kawo mun canji na rayuwa. Yau wallahi ina tabbata muku, a duniya yanzu ƙasa wadda ban ta na leƙa wallahi ba ta da yawa a duniya. Na yi abubuwa da dama, kuma menene? Saboda jajircewa da kuma yadda duk Allah ya ƙaddari ka kai sai ka kai. Na zauna a ƙasar Philippines na abun na drafting na guidelines ne, United Nations guidelines on stigma and discrimination against people affected by leprosy and their family members, and is adopted. An sa hannu, kowace ƙasa yanzu tana amfani da wannan doka. Kaga wallahi don kaga Hausawa suna cewa ciwo ba mutuwa ba, ciwo ba mutuwa ba. Duk yadda kana safara, kana wahala, kai dai dage tsakanin da Allah. In Allah so ya so ya yarda, wallahi za ka samu mafita. Saboda haka masu girma, jihar Zamfara, muna kira ga jihar Zamfara, don Allah, kamar yadda permanent secretary Usman Nahuji yake magana cewa ilimi wallahi shi a babban turken zaman duniya, shi a babban turken zaman lafiya, zaman duniya. Domin ni na gani ƙasashen da na je, ƙasashen da na je, wallahi da mai ilimi suka aiki. Na je inda wallahi saboda kuturta, akwai wani Dr. Gopal, saboda kuturta, abin da nake nufi da saboda kuturta, ba ya da yatsa ko guda, kuma wallahi wallahi medical doctor.
Yadda yake amfani, dungun ne aka hude, ana sa biro, sai sa roba ya ɗaure. In ka ga rubutun da yake yi, prescription na magani, abin zai baka mamaki. Saboda haka, don Allah, ‘yan uwana, mu dage mu nemi ilimi kuma mu san ciwon. Na biyu, gwamnati ta kula da iliminmu, don Allah, da mu da kowane ne ma, ƙarami da babba, don alhaki na wuyanta na iliminmu da lafiyarmu. Ubangiji Allah ya ba gwamnati ikon cika wannan alƙawari ta ɗauka zuwa gare mu. Wassalam.